Saurare Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'an tsaro a Venezuela sun tarwatsa masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da ya tabbatar da nasara ga shugaba Nicolas Maduro. Firaministan Isra'ila kuwa ya nemi kwantar da hankalin 'yan ƙasar bayan masu zanga-zanga sun afka sansanonin soji don nuna goyon baya ga sojojin da aka kama da zargin cin zarafin Falasɗinawa. Gwamnatin Najeriya ta ce ta karya farashin shinkafa wadda ta tanada da za a sayar a sassan ƙasar.
Gwamnati ta ba da shinkafan nan a jihohi, ana ta kaiwa, yanzu za a saida shi 40,000 40,000. Kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame.
Da yau ake sa ran Majalisar Tarayyar Najeriya za ta yi wani zaman gaggawa kan halin da ƙasa ke ciki.
Ana iya kiran 'yan majalisa su dawo domin tattaunawa akan wani abu shafi ƙasa, ko kuma akwai sako daga fadar shugaban ƙasa, ko kuma ita kanta majalisa ko tana so a yi wani abin da dai ya shafi ƙasa.
To a jamhuriyar Nijar yau ake sa ran sako wasu tsoffin ministoci na gwamnatin da sojoji suka hamɓarata Muhammad Bazoum. To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. 'Yan sandan kwantar da tanzoma a Venezuela sun yi arangama da masu zanga-zanga a Caracas, babban birnin ƙasar, yayin da dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Lahadi. 'Yan sandan sun harba harsashin roba kan masu zanga-zangar. 'Yan ƙasar da dama ne suka mamaye titunan biranen Venezuela domin adawa da sakamakon zaɓen da ya ba shugaba Nicolas Maduro nasara. An ƙona tayoyi da cinna motoci wuta da kuma ƙona hotunan shugaban.
Clashes broke out between protesters and armed police.
Wakiliyar BBC ta ce an yi arangama tsakanin 'yan sanda da sojoji da kuma masu zanga-zangar waɗanda suka rufe manyan hanyoyin ƙasar. To gwamnatin Venezuela ta umarci jami'an diflomasiyya daga wasu ƙasashen Latin Amurka bakwai su fice daga ƙasarta. Ta ce wato yin amincewa da nasarar shugaba Nicolas Maduro a zaɓen ranar Lahadi kamar adawa ce ga Venezuela a matsayinta ƙasa mai cin gashin kanta. Venezuela ta kuma janye jekadunta daga ƙasashen. Gwamnatoci da dama a yankin sun buƙaci taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen Amurka domin tattaunawa kan zaɓen na Venezuela. Amurka da Brazil da Spain na cikin wato ƙasashen da suka buƙaci a tabbatar da adalci wajen ƙidayar ƙuri'u da kuma sakamakon zaɓen. Firaministan Isra'ila ya yi kira da kwantar da hankali bayan masu zanga-zanga da suka hada da 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi sun kutsa sansanonin soji guda biyu. Benjamin Netanyahu ya ce ya yi tar da kakkausan murya da tashin hankalin.
Dozens broke through the gates in solidarity with the soldiers who were taken to another base.
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar sun fasa ƙofar sansanin domin nuna goyon baya ga sojojin da aka kama da ake zargi da cin zarafin Bafalastini da ake tsare da shi. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce an ci zarafin fursunan wato fursunan Bafalastini ne ta hanyar lalata da shi. Isra'ila ta musanta zarge-zargen da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke yi cewa waɗanda ta kama da take zargi mayaƙan Hamas ne na fuskantar nau'ukan cin zarafi da dama. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Tarayyar Turai ta koka kan rashin gudanar da cikakken bincike kan zargin cin zarafin 'yanci rani da 'yan gudun hijira a kan iyakokin ƙasashen ƙungiyar. Hukumar ta ce waɗanda abin ya shafa ba su kai rahoton cin zarafin ga 'yan sanda ba, lamarin da ke nuna kamar ba a hukunta su. Ta ce akwai rahotanni da dama na cin zarafi da suka hada hadda gazawa wajen ceto mutane da kuma tilasta mutane rabuwa da danginsu. A cewar hukumar, tana samun rahotanni na matsalar akan iyakoki na ƙasa da na ruwa da suka hada da na ƙasashen Balkan da kuma na Bahar Rum. 'Yan siyasa daga ƙasashe da dama sun zargi China da ƙoƙarin hana su halartar wani taro a Taiwan. 'Yan siyasa daga ƙasashen Colombia da Slovakia sun ce sun samu saƙonni daga jami'an diflomasiyyar China da ke yin matsi gare su da kada su halarci taron na kwana 2 da zai tattauna tare da diba mamayar China. Dama dai China ta sha ƙoƙarin hana ƙasashen waje da hukumomi yin alaƙa da Taiwan, yankin da Beijing ta ɗauka a matsayin nata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Madalla, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, 'yan sandan kwantar da tanzoma sun riƙa harba harsashin roba kan masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓe a Venezuela. Masu zanga-zangar sun kara da titunan biranen Venezuela domin turjiya ga sakamakon zaɓen da ya baiwa Nicolas Maduro nasara. A Caracas, babban birnin ƙasar, dubban masu zanga-zangar sun ƙona motoci kuma 'yan sanda sun tarwatsa su da hayaƙi mai sa hawaye. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Masu zanga-zangar dai sun ce an tafka magudi ne domin baiwa shugaba Nicolas Maduro nasara, domin haka suka buƙaci ya gaggauta sauka daga mulkin ƙasar. A daidai lokacin da masu zanga-zangar ke kan hanyar zuwa fadar shugaban ƙasar, an ga jerin gwanon motocin sojoji akan hanyar su ta shiga fadar. Sun ƙona tayoyin mota sun kuma riƙa yaga hoton shugaban ƙasar. 'Yan sanda da sojoji ɗauke da makamai sun yi ta artabu da masu zanga-zangar, lamarin da ya tilasta rufe hanyoyi da dama a sassan ƙasar. Jagoran adawar Venezuela, Maria Corina Machado, ta yi ikirarin cewa ɗan takararsu ne nasara kuma suna da hujjoji da za su tabbatar da hakan.
Un milagro. Es un milagro.
Ta ce wannan wata mu'ujiza ce ta tabbata. A yau ina fatan shaidawa 'yan Venezuela a ciki da wajen ƙasarmu da ma duk wani mai kishin demokradiyya cewa muna da shaidu a hannu da ke tabbatar da gaskiyar abin da ya faru a ƙasarmu. Mun yi nasara, amma ana neman dannewa.
¿Cómo probar la verdad?
Shugaba Maduro ya zargi 'yan adawar ƙasar da yunkurin kitsa juyin mulki. Ya kuma ce masu jayayya da sakamakon zaɓen mutane ne masu neman tarwatsa Venezuela.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ta karye farashin shinkafa wadda ta tanada da za a sayar sassan ƙasar da nufin samar da sauƙi ga 'yan Najeriya. A kasuwa dai ana sayar da shinkafar ne kusan naira 80,000. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu 'yan ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zanga domin nuna fushinsu. Amma gwamnatin Najeriya ta ce ta karya farashin shinkafar zuwa naira 40,000 kan duk buhu ɗaya kg 50. Kuma tuni an ware wuraren da za a sayar da shinkafar a sassan jihohin ƙasar. Kamar yadda ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya min ƙarin bayani.
Dama shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alƙawalin cewa saboda wannan matsatsi da aka shiga, za a san yadda aka yi ana kawo wasu abubuwa da za su sa talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi ya samu rangwamen rayuwa. Ci gaba da irin wannan yunkuri shine aka ce to ba wai kawai a ba da kyauta ba, ya kamata kuma a saida da rahusa. Shine gwamnati ta ba da shinkafar nan a jihohi, ana nan ana ta kaiwa yanzu za a saida shi 40,000 40,000 kenan, kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame.
Ita wannan shinkafar wadda aka ba gwamnoni tirela 20-20 koko dai?
Wannan ya riga an ba da shi, kowane gwamna ya riga ya anshi wannan duka, duk babu jihar da ba a kai trailer 20 na shinkafa ba. Hakkinsu ne su ba mutane, a ba masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shi ma wani shiri ne daban.
To suwa aka ɗora ma alhakin su sayar da shinkafar?
Wannan zan ba da sanarwa ga inda zaka je ka sayi shinkafar nan, kuma jami'an tsaro ana nan an sa ido kada wanda ya sai da shinkafar nan fiye da to farashin da aka sa, wato 40,000.
To gwamnati za ta sayi shinkafa ne ta karye ta ko a'a an yi noman shinkafar ne za a sayar?
Gwamnati ne ta sayi shinkafar ta za ta karya da ita, wato za a rage ma su ƙaramin ƙarfi wato farashi.
Amma wani matakai kuka ɗauka na kaucewa ganin wasu ba su je sun saya ba kuma sun sayar wa mutane da tsada, saboda yanzu shinkafar nan ta kusan taɓo 80,000 har fiye da haka?
Wannan an ɗauki mataki ƙwarai da gaske, shi yasa ma ai kaga wasu wuraren ba a riga aka fara abin da ba, ana tantance matakan da aka ɗauka ne. Bai yiwuwa kawai ka zo kai tsaye ko kuma kai saboda faɗi ko kuma mutum guda ya zo ya kwashe shinkafar da ya kamata mutum 30 ko 20 su saya. Wa'anda suka fi kowa buƙatar shinkafar nan su ake son su saida ma, inda za suna da halin su saya, saboda ai wannan abu an kawo ne saboda mai ƙaramin ƙarfi. Saboda haka gwamnati za ta ɗauki mataki ko kuma ta riga ta ɗauka na tabbatar da shinkafar nan bata shiga hannun ɓata gari ba.
Kamar zuwa wane lokaci ne za a ɗauka ana sayar da shinkafar da sauƙi?
Eh to wannan ya danganta ga kowane lokaci ne za a ɗauka, ya danganta a ga yadda wannan ya karɓu da kuma yadda ya tafi. Ma'ana dai shine wanda dai bai da ƙarfi sosai ya samu ya kai ga wannan shinkafa ya saya ya ci. Kuma kamar yadda kace ina ne za a yi ba duk ƙasa, duk babu jihar Najeriya da ba za a sai da wannan shinkafa, kuma shinkafar nan an riga an tanade ta, ba wai zuwa za a yi nema ba.
Ministan yaɗa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris.
To, majalisun dokokin Najeriya sun yi wa 'yan majalisar su wato kiranye domin yin zaman gaggawa wato da suka tsara yi yau Laraba. Cikin wata sanarwa da majalisun biyu suka fitar, sun nemi mambobin nasu su amsa kira domin tattaunawar gaggawa kan abubuwan da suka shafi ƙasa. Wannan na zuwa a yayin da wasu 'yan Najeriya ke shirin gudanar da gagarumar zanga-zanga a sassan ƙasar. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Duka majalisun dokokin ƙasar biyu, ta dattijai da ta wakilai, sun fitar da irin wannan sanarwar neman zaman gaggawa da za a yi da sauran mambobinsu. Ga majalisar dattijai dai, kiran tamkar kurman baki ne ko kuma rigar da ba ta da wuya. Domin sanatoci da dama sun ce ba su san abin da kiran ya kunsa ba ko kuma abin da za a tattauna a kai. Sai dai masu hasashe na ganin kiran ba zai rasa nasaba da halin matsin rayuwar da ake ciki ba a yau a Najeriya da kuma zanga-zangar da wasu matasa suka shirya. Ga Majalisar Wakilan Najeriya kuwa, wani ɓangare na sanarwar da akawun majalisar Dr. Yahaya Ɗan Zaria ya fitar ya fayyace komai. Domin kuwa kakakin majalisar wakilan ne ya shirya tattaunawa a gobe da wasu matasa, wanda ya ce hakan wani ɓangare ne na ƙudurin majalisa ta 10 na ganin ana damawa da matasa a cikin lamuran siyasar ƙasar. Za a ba su damar faɗin abubuwan da ke cikin rayukansu, sannan kuma a saurari shawarwarin da za su iya ba wa majalisa ta yadda za a kyautata rayuwarsu ta yau da kuma gobe. Wanda a cewar sanarwar, hakan zai cike wagegen giɓin da ake da shi na fahimtar ayyukan majalisa tsakanin matasan Najeriya, kuma za a yi hakan ne domin ci gaban ƙasar. Sai dai a gefe guda kuma, Honorable Sada Soli Jibiya ya ce ba bakon abu ba ne idan 'yan majalisa na hutu a yi musu kiranye.
Ɗabi'a ce ta majalisa, ana iya kiran 'yan majalisa su dawo domin tattaunawa akan wani abu shafi ƙasa, ko kuma akwai sako daga fadar shugaban ƙasa, ko kuma ita kanta majalisa akwai abin da za ta diba wanda ta yi ko tana so ta gyara, ko kuma ana so a yi wani abin da dai ya shafi ƙasa a baki ana wannan.
Me kake ganin tattaunawar da aka kira ku ta gaggawa za ta mayar da hankali?
To, na tabbata abu ne wanda ya shafi tafiyar da al'amura na ƙasa, domin galibi idan ba wani abu ne wanda yake da mahimmanci akan ba mu sanarwa ta kafar sadarwa wadda yake mu kanmu ne muke kanta, amma wani abun da aka ce a dawo ga majalisa duka da mu da dattawa, to yana ganin wani abu ne lalle wanda ya shafi al'amura na tafiyar da al'amura na ƙasa gaba ɗaya.
Tun a ranar 23 ga watan Yunin da muke ciki ne majalisun dokokin suka fara hutunsu na shekara, wanda aka tsara za su koma bakin aiki a ranar 17 ga watan Satumba. Najeriya dai na fuskantar fushin matasan ƙasar, waɗanda a yanzu suka sanya ɗambar gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 15 ga watan, domin nuna rashin jin daɗi kan yadda lamura ke tafiya a halin da ake ciki a Najeriya. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, a gaida Buhari Muhammad Fage. Kuma a gobe Laraba ne, ba wato yau Laraba ba kamar yadda na faɗa. To, rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ta yi gargaɗi da jan hankali ga masu shirin zanga-zanga cewa Boko Haram na iya amfani da zanga-zangar domin kai hari.
In ba a manta ba, a cikin kwanakin nan da ya kwana 3 ko 4 ba, akwai inda Boko Haram suka binne na kiyoyi a ƙasa a cikin kasuwa. Izina ce muka yi akan cewa ai mu muna da matsala, bai kamata mutane kuma su sake sa kansu wani hargitsi da zai kawo damuwa ba. Duk da cewa mu hana cewa a yi zanga-zanga ba, amma matsalolinmu ya kai mutane su yi izina da abin da yake faruwa a kusa.
To, sai ku kasance da mu a shirin na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura minti goma sha kusan huɗu a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To, gaba a cikin shirin za ku ji irin gargaɗin da aka yi wa ɗalibai da malaman jami'o'i game da zanga-zangar da ake shirin yi. To madalla, yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a yau ake sa ran sako wasu tsoffin ministoci guda huɗu na tsohuwar gwamnatin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wata babbar kotun sojoji ce da ke Yamai, babban birnin ƙasar, ta amince da sakin tsoffin ministocin a jiya Litinin. Sai dai kuma sakin nasu zai samu wato idan har babban lauyan gwamnati bai yi kira da a sake duba lamarin ba. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tsofaffin ministocin guda huɗu na tsohon hambararren gwamnatin da suka samu sakin talala a jiya sun hada da Alhaji Ibrahim Yakuba, ministan ƙasa kuma ministan ma'aikatan makamashi da wutar lantarki, har ila yau shugaban jam'iyyar MPN Kishin ƙasa, da Dr. Rabiu Abdu, tsohon ministan ma'aikatar tsare-tsare ta ƙasa, da Dr. Ahmed Shedud, tsohon ministan ma'aikatar fasalin kuɗi ta ƙasa, da Dr. Hamma Sule, tsohon ministan ma'aikatar cikin gida. Game da wannan sakin, fatan yawancin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine sojoji su sako dukkan ilahirin waɗanda aka kama ba tare da wani laifi ba, su kuma su mayan laifuffuka a gurfanar da su a gaban kuliya, su fuskanci shari'a kuma su biya kuɗin ƙasa da suka yi rubda ciki da su, a kuma gudanar da taron sasantawa 'yan ƙasa. Ta wani ɓangare kuma, masu nazarin lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar na kira bayan yin hakan da a gaggauta gudanar da taron yafe ma juna na 'yan ƙasa, saboda a kasance cinciya madar minki guda a ci gaba da gwagwarmaya ta haɗakar sojoji da kuma fararen hula. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da ake tunkarar barazanar zanga-zanga da ake shirin gudanarwa ta adawa da tsadar rayuwa, ƙungiyoyin 'yan kasuwa a Kano sun fara shirin kota kwana, inda suka ɗauki matakan tsaro a kasuwanni da wuraren kasuwanci domin daƙile duk wata barazana daga zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar. A gefe guda kuma, hukumomin tsaro a jihar sun yi gargaɗin cewa ba za su lamunci duk wani al'amari da zai tayar da fitina da sunan zanga-zanga ba. Daga Kano ga rahoton Zahraddin Lawan.
Yayin da guguwar zanga-zangar tsadar rayuwar ta fara kaɗawa tun kafin ranar da aka tsara gudanar da ita, gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwar Kano sun ce sun samar da matakan tsaro a manyan kasuwannin jihar a wani mataki na daƙile yiwuwar satar dukiyoyin al'umma. Alhaji Sabi'u Bako, shugaban ƙungiyoyin, ya ce wannan ƙari ne akan abin da hukumomin tsaro ke yi, amma ya ce ba zai yi cikakken bayani ba saboda sha'ani na tsaro.
Ɗan kasuwa dama kullum ina kula da dukiyarsa ya ga zai tsare ta. To duk wani abin da za mu yi da duk dabarar da za mu yi, mun yi ta domin mu ga cewa Allah ya kare mana wannan dukiyoyin. Muna addu'o'i iyakar iyawanmu. Idan an yi zanga-zanga lafiya ba za a taɓa dukiyar mutane ba, ai kowa ma zai iya yi saboda a nusar da gwamnati. Amma abin da yake na tashin hankali shine a kama dukiyar mutane, kuma mutum yana gani, yana ji, yana gani, a ce za a ɗaukar masa dukiya. To shine abin da muke roƙon cewa mu kanmu da matasanmu da wanda za su ga wannan zanga-zanga a yi haƙuri.
Akwai manyan kasuwanni a Kano inda jihohin arewacin Najeriya da makwabtan ƙasashe ke zuwa hada-hada. Abin da ya sa Alhaji Bako ya ce suna sane da halin matsi da 'yan ƙasa suke ciki, amma duk wani abu da zai haifar da fitina ba shine mafita ba.
Gaskiya babu wani mahaluki da zai ce ba a cikin tashin hankali, ba a cikin matsi. Mu yi haƙuri, mu sassauta, mu nuna fushinmu, amma kan mu taɓa dukiyar 'yan uwanmu, kan mu taɓa rayukan 'yan uwanmu. Ya kamata ita gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta sassauta duk abin da zai yiwu a sassauta al'umma, a yi ƙoƙari a sassauta yadda mutane za su samu kwanciyar hankali da farin ciki.
Bayanai na cewa manyan kantuna da sauran masu shaguna suna ta tsara yadda za su samar da jami'an tsaro a wuraren kasuwancinsu don kada a auka musu yayin zanga-zangar. 'Yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro a Kano sun yi wata ganawa inda aka tsara yadda za a tunkari zanga-zangar, har kuma jami'an tsaron Civil Defense suka ce sun tanadi jami'an tsaro 3,500 inda ake ci gaba da tura su wuraren da ake tunanin za a gudanar da zanga-zangar don daƙile duk wata barazana. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya da kuma jihohi suna ta ƙoƙarin dakatar da zanga-zangar da suke cewa akwai fargabar wasu za su iya fakewa da zanga-zangar su tayar da zaune tsaye. Amma rahotanni na ambato wasu daga cikin masu shirya zanga-zangar a kafafen sada zumunta na cewa zanga-zanga ce ta lumana. Ƙasashen Amurka da Birtaniya da Kanada sun buƙaci al'ummarsu da ke zaune a Najeriya da su zama masu taka tsantsan tare da gargaɗinsu da kada su kusanci wuraren zanga-zangar saboda gudun abin da kaje ya zo. Duk da kasancewar rahotanni na cewa an fara zanga-zangar a wasu jihohi tun kafin ranar da aka tsara yi, wato 1 ga watan gobe, har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayani na fara zanga-zangar a Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daidai wato wa'adin da wasu 'yan Najeriya suka bayar na soma zanga-zangar ke dab da cika, gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗi ga ɗalibai da malamai da sauran ma'aikatan jami'o'i wato kan kaucewa shiga sahun masu zanga-zangar.
Ma'aikatar ilimi ce ta buƙaci hukumar kula da jami'o'i ta ɗauki matakai na kare lafiyar ɗalibai da malamai da ma'aikatan jami'o'in da kayan gwamnati, tare da ba ɗalibai shawara su kaucewa wato zanga-zangar. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
A cikin sanarwar, ministan ilimin Najeriya ya ce ya bayar da wannan shawarar ne saboda baya son ɗaliban su saka rayuwarsu a cikin haɗari, inda kasancewar su ajujuwan karatu ne kawai mafita, kuma hakan zai taimaka wajen kare su da muhimman kayan jami'a daga samun matsala. Ibrahim Usman Yakasai shine daraktan yaɗa labarai na hukumar jami'o'i ta Najeriya reshen jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce wannan mataki ne mai kyau da ya kamata ɗaliban da ma'aikatan jami'ar su yi la'akari da shi.
Eto ai manufa ita ce ta kiyaye rayukan ɗalibai da farko, ɗalibai da ma'aikata da iyalansu da suke cikin kowane jami'o'i a ƙasar nan, da kuma kayayyaki na gwamnati da kuma na su ɗalibai da kuma na ma'aikata da dukkan al'ummar da suke cikin jami'a. To manufar sanarwar kenan.
Wasu na ganin kamar wannan mataki yana zama a matsayin na uzura wa ɗalibai da sauran ma'aikatan jami'o'i. Ana ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya ne a Najeriya. Kamar wannan yana nuna cewa idan har aka samu wasu daga cikin ɗaliban suka shiga wannan zanga-zangar, jami'ar kenan za ta ladabtar da su.
Kowane ɗalibi ai balagagge ne, shawara ce ake ba su, ba wannan ya ce tilasta wani baligi a cewa dole abin da baya so.
To koya wasu daga malaman jami'a a Najeriya suka ji da wannan sanarwa? Wannan wani malami ne da ya nemi a sake sunansa.
Wannan abin ya zama kamar wani wasan kwaikwayo ko wasan yara. Daidai lokacin da ake fargar da gwamnati ta yi abin da ya kamata ga talakawa suna cikin yunwa da sauran damuwoyi, kisan kai can da nan, sai a ce kuma ga wani abu na tursasawa cewa su wane kasu yi kaza, su wane ma su ma 'yan ƙasa ne. Raɗaɗin da kowa yake ji su ma suna jin irinsa, kowa wannan abin ya shafe shi. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
Su ma ɗaliban jami'a a Najeriya sun ce halin da suke ciki shine zai tilasta musu shiga zanga-zangar, kamar yadda wannan ɗalibin ya bayyana min.
Duk lokacin da wannan gwamnati ta kahu, an samu matsalar tashin hauhawar farashi ko ta wani ɓangare. Saboda haka da yawa daga cikin mu ba su samun damar ma da sun ku zo makaranta. Wannan kuma sai ba mu damar faɗa wasu kwasa-kwasai. Ai ba a tsare mu tun safe har dare, mun samu cikakkiyar damar zama zanga-zanga, za mu fara tun makaranta.
To ba ku gudun cewa kamar kada hukumomin jami'o'i su ɗauki matakin ladabtarwa a kan ku?
In ma mun ka ga cewa wani abu zai faru da mu akan in ba mu zo makaranta ba, to za mu zo. Muna ba da goyon baya ga hukumar makaranta, amma dai ta tabbatar da cewa zanga-zanga ba ta hana mu.
Gwamnatin Najeriya dai ta ce tana sane da 'yancin 'yan ƙasa kan gudanar da zanga-zangar lumana, amma ta fi damuwa da tsaro da kuma kwanciyar hankalin ma'aikata da ɗaliban. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da tsananin yunwa a faɗin ƙasar daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan gobe. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To idan muka je Ghana, gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin ɗaukar ma'aikatan jinya da ungozoma sama da 15,000 a faɗin ƙasar. Ma'aikatan lafiya ce wato za ta ɗauki ma'aikatan a wani mataki na ƙoƙarin magance ƙarancin ma'aikatan jinya, a inda wasu ke barin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare domin samun albashi mai tsoka. Daga Accra ga rahoton Fahad Adam.
Wannan sanarwa dai na zuwa ne lokacin da ake fama da matsanancin rashin aiki, musamman tsakanin matasa a Ghana, inda ake samun dubunnan ɗalibai da suka kammala karatun jinyan da kuma na unguwar zoma amma babu aiki, lamarin da yake tilasta wasu daga cikinsu yin balaguro zuwa ƙasashen ƙetare domin neman na kansu. Inda ko a watannin baya ma gwamnatin Ghana ta yi ban gishiri in baka manda tsakaninta da gwamnatin Burtaniya, inda ta samu tallafin daga can Burtaniya bayan ta tura wasu ma'aikatan jinya can. Don haka ne na ji ta bakin wata ma'aikaciyar jinya da kuma wata unguwar zoma kan wannan labari.
Sunana Halifatu Swala. Kamar yadda gwamnati ya faɗi. To, inda an yi haka gaskiya ya taimaka sosai, saboda ba faɗin ba ne, tabbacin shi ne. Amma to yin shi ne ba mu sani ba an yayi don faɗi kawai aka yamu, ba mu sani ba ko an ya tabbatar. Kuma in an yayi ya taimaka ma unemployment nan ya je kasa kuma kadan, saboda da dama na gida an pass amma to ba aiki ana gida. Shi yasa in dai an gwamnati ya yi haka dai to a taimaka sosai. Kuma ya kawo ragowan fita waje kamar yadda aka yi maganan nan, saboda wani ya kare su yana gida bai samu aiki ba. Shi yasa in ya samu wani opportunity da zai sa ya fita waje ya te.
Sunana Hajiya Suwaiba Nsanwai. Yin haka nan zai taimaka sosai, amma sai kan wani mataki, don kaka a zo a ce za a yi kuma ba iya an yi ba. Don in dai gaskiya za a yi, to zai taimako sosai, don akwai yara da yawa da ke zane ba su da aikin yi. Amma in aka taimaka.
Aka ɗauki mu yara aka sa su kan wannan aikin. Mu kuma unguwan zoman da muke yi, aka ce mu zo mu apply sabo, mun je mu yi don ya taimake mu duka. In dai gwamnatin zai tsaya ya muna shi dalla dalla tsakani da Allah, to wallahi zai taimaka muna, zai taimaka ma iyayen 'ya'ya don suka samu abin yi, su ma sun taimaka ma iyayensu.
A ƙarshen sanarwar, ma'aikatar lafiyar ta ce ana yin komai a bayyane ne warihan, sannan kuma ta gargaɗi jama'a da kada su baiwa kowa kuɗi don ya taimaka musu wurin neman aikin, saboda duk wanda ya baiwa wani kuɗi to ya kuka da kansa. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Muhammad Abdu.
Sabon dan wasan da Arsenal ta kammala ɗauka a jiya daga Bologna, Riccardo Calafiori, yana sansanin Gunners a Philadelphia, Amurka. Dan wasan mai shekara 22 wanda ya buga wasa uku a cikin rukuni a gasar nahiyar Turai wato Euro 2024 ya kulla yarjejeniyar shekara 5 da ƙungiyar da ta yi ta biyu a Premier League a kakar da ta wuce. Dan wasan Liverpool Wataru Endo ya ce suna karuwa da sabbin dabarun horarwa daga sabon coach Arne Slot. Mai rawa ɗan ƙasar Netherlands ya mai gurbin Jurgen Klopp a ƙarshen kakar da ta wuce, wanda ƙungiyar Merseyside ta ɗauko daga Feyenoord. Ga yanzu ƙungiyar Anfield tana Amurka inda take buga wasannin sada zumunta a shirye-shiryen tunkara kakar bana.
Pre-season, so we need to train hard. Of course, after training, we play football, but also we have some running sessions also.
Muna buga wasannin tunkara kakar bana, sai mun yi atisaye tukuru, sannan muna raba ƙwallo a tsakaninmu bayan 'yan guje-guje.
But yeah, it's pre-season, and yeah, we need to work.
Muna samun horo sosai. Tuni kuma ƙungiyar ta Anfield ta yi watsi da ta yin da Marseille ta yi wa Wataru Endo ɗan ƙwallon tawagar Japan. Dan wasan mai shekara 31 mai tsaron baya ya koma Liverpool ne a bara daga Stuttgart. Dan wasan tawagar Spaniya Nico Williams ya zama kadara mai tsada da kungiyoyi da dama ke son ɗauka kafin fara kakar bana. Bayan rawar da ya taka ta kai Spaniya ta lashe kofin nahiyar Turai Euro 2024 a Jamus a bana. Wasu rahotanni na cewar matashin mai shekara 21 da ke taka leda Athletic Bilbao na da ce makomarsa, wanda aka falakanta shi da cewar zai koma Barcelona ko kuma Paris Saint-Germain. Kungiyar Girona na dab da ɗaukar aron dan ƙwallon Tottenham Bryan Gil kan yarjejeniya mai tsawo. Mai shekara 23 zai koma Spaniya ya taka leda bayan kasa taka rawar gani a Tottenham. Gil ya koma Ingila a 2021 daga Sevilla. Rafael Nadal ya sanar da cewar nan gaba zai sanar da lokacin da zai ritaya daga buga ƙwallon tennis, bayan da ajiya Novak Djokovic ya doke 6-1 da 6-4 a gasar Olympic da ake a birnin Paris. Kuma karo na 60 da suka yi ta taburza a tsakaninsu, inda ɗan ƙasar Sabiya ke da nasara 31 da na Spaniya da ya ci wasa 29, waɗanda suka fara haɗuwa tun daga 2006.
To madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin. Yanzu kuma ga wannan.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma shafin namu na bbchausa.com na nan. Kuma babban labarin muna cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta karyar da farashin shinkafa. Wannan labari na nan a shafin namu. Akwai labarin wasanni inda Arsenal za ta ɗauki wato Osimhen da kuma Napoli na zawarcin Lukaku. Akwai bidiyo na burina Najeriya ta zama cikin shirin wato kafin aukuwar duk wata annoba, wato Najeriya ta zama cikin shiri kafin aukuwar duk wata annoba. Wannan bidiyo ne da za ku iya kallo a shafin namu. Akwai kuma sauran labarin wasanni da za ku iya shiga ku karanta duka a cikin shafin namu na bbchausa.com. To kun ji cewa 'yan sandan kwantar da tarzoma a Venezuela sun yi arangama da masu zanga-zanga a Caracas, a babban birnin ƙasar.
Kun ji cewa kuma gwamnatin Venezuela ta umarci jami'an diflomasiyya daga wasu ƙasashen Latin bakwai su fice daga ƙasar. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, sai Daniel Ochai da ya haɗa da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirin namu na safe da fatan za mu haɗu a hantsi.